Batun auren Mai Wushirya da 'Yar Guda. Tun bayan labarin umarnin ɗaurin auren shahararren ɗan TikTok mai suna Mai Wushirya da wata mai suna 'Yar Guda, abin ya yi matuƙar yaɗuwa a kafafen sada zumunta. Yayin da lauyoyi suka ayyana cewa babu wanda dokar ƙasa ta baiwa damar yi wa wani ko wata auren dole. Su kuma hukumar Hisba ta ce ta janye daga wannan batun auren. To amma wasu na yaɗa wani bidiyoyi da ke iƙirarin cewa an ɗaura auren. Misali, wannan bidiyon har baiwa wanda ake iƙirari Mai Wushirya ne haƙuri. Duk da cewa ya zuwa yanzu babu batun wannan aure.
Ka daina wannan kuka, ka samu a ɗanyi hoton ka. Kai, ka daina kuka, ango.
Ya ake ciki ne?
Allah ya baka yar guda ɗayan nan. Ka gode masa.
Masha Allah.
Allah ya umma ba za ka ga wannan ɗaurin auren ba. Ka yi haƙuri, na san me kake kuka, wallahi tallahi, ka yi haƙuri.
Haka zalika, akwai waɗanda suka dinga yaɗa cewa gwamnan Kano ya baiwa angon kyautar gida, wanda shi ma labarin ƙarya ne. Dama dai shi Mai Wushirya na neman trending ne matuƙa, ga shi ya samu wannan trending a cikin sauƙi. Baya ga gidajen jaridu na cikin gida da suka rawaito wannan labari, akwai manyan gidajen jaridu na duniya da suka rawaito wannan labari. Wannan labari an fassara shi zuwa wasu yaruka inda ya samu miliyoyin mutanen da suka kalla. Misali, gidan jaridar Al'arabiya ta wallafa cewar an ɗaura auren a shafin TikTok gidan jaridar.
These two newlyweds from Nigeria celebrated their marriage, but in a most unusual way. The story began with a surprising ruling issued by a Nigerian court, which ordered two popular TikTok creators to get married within 60 days after a video of them went viral and was deemed inappropriate and offensive to local customs and traditions.
Wani gidan jarida mai suna Brut Africa su ma sun wallafa wannan labari a harshen Faransanci. Aƙalla sama da mutane 600,000 suka kalli bidiyon.
À la jeunesse, affirme un membre du conseil à Punch News. La presse nigériane précise que les deux créateurs de contenu ont été traduits en justice il y a quelques semaines pour production et diffusion présumée de contenu obscène en ligne. Bassira a été interrogé et Idriss placé en détention dans un centre correctionnel. Ce lundi 20 octobre, un tribunal de première instance a ordonné au conseil Hisba, qui est la police religieuse, d'organiser le mariage des
Kasancewar hukumar Hisba ta ce ta janye daga batun wannan aure, ko hakan zai iya buɗe ƙofar irin waɗannan bidiyoyin da hukumar ta bayyana a matsayin na baɗala? Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.